Sabuwa daga Donald Trump. To, wannan yarinyar dai da kuke gani gaskiya take faɗi. Wallahi inda a ce 'yan Najeriya gaba ɗaya kowa ya gane abin da ake nufi da hakan, to da masha Allah kowa zai maido hankalinsa, jama'a su haɗe kai. Saboda haɗin kai shi yake kawo ci gaba da zaman lafiya. Kowa yake son ya yaƙe ku, idan ya ga kanku a haɗe, to dole ne ya ƙyale ku ya shafa muku lafiya. Saboda sai in kun raba kawunan ku ne za a samu damar tarwatsa ku. Abin da muke so ga 'yan uwanmu 'yan Najeriya, ku haɗe kanku, ku zama tsintsiya maɗauri ɗaya, a bar wani maganan kai wani ɗariƙa ta addini, kai ɗariƙa Shi'a kake, kai ɗariƙa Tijjaniya kake, kai waye. A dawo duka a haɗa kai, duka musulmai ne, kowa musulmi ne. Wannan bambance-bambancen shine yake kawo rigingimu da sauran Boko Haram kin ma. Inda an ce a ce an mai da hankali an haɗe kai, da duka ba za a ringa samun nasarori ba, ana ma mutane ɓanna ba da sace-sacen mutane, wannan abubuwa. Dan Allah 'yan uwanmu 'yan Najeriya, ku haɗe kanku kamar yadda mu ma 'yan Nijar muka yi hakan. Mu ma dai muna da haɗin kan, amma ba 100% ba. To ya kamata kuma a ce kun yi koyi da hakan, saboda abu ne mai kyau. Abu mai kyau kuma da shi ake koyi. Za a ga amfanin abun kuma za a gani sakamako mai kyau insha Allah. Sai an jima, salamu alaikum.
America ta yake Taliban a Afghanistan, amma yau Taliban ne suke ruling Afghanistan. America ta yake ISIS a Syria, amma yau ISIS ne suke ruling a Syria. America ta yake Al-Qaeda a Iraq, amma yau Al-Qaeda ne suke ruling over Iraq. Hakan nan mu ma a Nigeria, if we are not careful, Boko Haram will rule over us idan har mun bar America ta shiga cikin wannan sabgan abun. Na san cewa a lot of us, wayansu daga cikin mu Christians, suna nan suna murna akan cewa, oh, Donald Trump zai zo ya kawo end to Islamic terrorism, kaza kaza kaza. But bari in gaya muku, babu wata kasa a duniyan nan da America ta taba ta shiga ciki ta invading ɗin kasan nan wanda har kasan ta gama lafiya. Karshen everything yana zama destruction ne, wato situation in citizen ɗin kasan yana dawo yana zo na worse more than da. To kar mu bar kanmu mu falling under the same problem, all in the name of, oh, Islamic me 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 me. In kun gan kaman karya ne, yanzu haka ku tashi ku applying for American visa, ku gan ko za a baku domin sunan ku John ko sunan ku James. Ba son mu suke yi ba, abun da yake kawo su daban. Duk wannan abun politics ne, natural resources ɗinmu ne suke dubawa. So suna so su using religion so that su samu su ruɗe mu, su luring ɗinmu mu yadda da su, so that su samu su shigo kasan mu su taking abun da za su iya su yi taking. Karshen ta a zuwa bar mu da Boko Haram su zo na in charge. A lokacin ne za mu gan asalin genocide, za mu gan asalin massacre. Kun ga yanzu haka nan ba muna nan very very free a Nigeria, muna jin daɗin mu, you can stay anywhere. By the time America sun zo sun gama nasu sun tafi, to ina so ku san cewa ko zuwan coci ma sai ya gagare mu. Musulmai za su fama, Krista ma za su ji jiki, kowa ma zai ji jiki.
To kun gani, asalin gaskiyar kenan. A ce Kiristocin ma za su dukansu za su waye hakan, to da hakan zai jawo haɗuwar kan al'ummar Najeriya gaba ɗaya. Najeriya giwa ce a Afirka. Idan ta haɗa kanta suka zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya a Afirka, ba ƙasar da za ta shafa a ɓangaren komi ma haka ne. To amma rarrabuwar kawunan nan shi yake kawo duka taɓarɓarewar tattalin arziki da tsaro da ma komai ma, shi yake kawo haka. Da Najeriya za mu haɗe kai da Nijar da Mali, Burkina Faso kinnan, Benin, Ghana, wannan dai Afrique de l'Ouest gaba ɗaya mu haɗe kanmu. Wallahi Turawa dole za su shafa mana lahiya, ba yadda za su iya da mu. Rarrabuwar kawuna ita ta jawo mana ci baya a duniya, Afirka. Rarrabuwar kawuna tun a can asali ma da ƙarfin iko a hannun Afirka yake. A lokacin da Turawa suka fuskanci kawunan mu sun rabu, a lokacin nan ne suka yi amfani da wannan damar suka amshe ƙarfin ikon da Afirkawa ke gare su tun a zamanin ba yau ba, tun Baturen yana ɗan ƙauye. Afirka su suka fara mulkar duniya, su suka shigo da ilimummuka masu amfani, likitanci, komai. Amma da irin wannan abun suka samu nasarar Amshe komai daga Afirka, muka dawo baya. Yanzu dole sai dai kawai abin da muka gani mu za mu bi, komi sai dai mu koyi da su. Da mu ne muke da wannan ci gaba da mu suke koyi, amma ya hakan ta kai mu? Don Allah Afirka mu haɗe kai, mu zama Afrique Unie kamar yadda suka zama Union Africaine, mu ma mu zama Union European, mu ma mu zama Union Africaine. Ya zamanto komai mu ɗaya ne, muna ji ta juna, muna shawartar juna. Saboda idan za ku yi duba, ku duba Sudan, ku duba Sudan yadda ta kasance. Ba kyan gani al'amari, kuma duka rabuwar kawuna ce. An rarraba kawunan al'umma, an raba kawunan soja, ma'ikwanta duka. Wannan shi ka lalacewar ƙasar Sudan. Duba da irin ci gaban da take da a da Sudan a Afirka babu sa'arta. Sai dai su Saudiya, sai dai a haɗa ta da su Saudiya. Amma a yanzu yadda take ciki, abin tausayi in aka hasko ma ita. Ga su nan duk sun walwatsu a duniya, sun tsere sun bar ƙasar da yawa, sun tsere sun bar ta. To, kuma duk rashin haɗin kan ne shi ya jawo haka. Da a ce su ma sun samu haɗin kai a lokacin nan, taho shigo ba zurhin da Turawa suka musu, a ce sun gane sojojin tsakaninsu sun zo sun haɗe kai, to da ba a samun nasarar ruguza musu ƙasa kamar yadda aka yi mata yanzu. Allah ya sa mu gane. Fatanmu kullum dai Afirka mu gane, mu zamo mun haɗe kanmu, mu duka ƙabilu guda ne, ƙabilu ne amma kuma tun asali tare muke harkokinmu. Komi kasuwanci, komi lafiya lau muna tafiya. Amma daga shigowar Turawa a yankunanmu suka ringa sa mana wasu aƙidu, suka ringa hura ma, su hura ma wannan kunne, su hura ma wannan kunne. Sai aka fara samun bambancin fahimta da saɓani ɓangaren komai. Sai a hankali. Allah ya sa mu gane. Allah taimake mu. Allah farkar da mu. Amma dole waɗanda suka gane, dole sai kun tashi kun shiga gwagwarmaya, sai kun yi kira. Waɗanda ba su gane ba, yau da gobe ana kira za su gane. Sai ka ga wata.